Kamar haka a gurguje. Wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan alkhairi da fatan Allah ya haɗa mu gaba ɗaya kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci, ya samu a gidan aljanna." Ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce anan, idan mutum ya kasance yana da yawan mantuwa kuma baya iya riƙe karatu, akwai wata addu'a ko magani da shari'a ta amince ya yi?" Ita matsalar mantuwa kala-kala ne. Akwai mantuwa ta al'ada, normal, kowane mutum yana iya mantuwa. Wannan addu'a da roƙon Allah da kuma kiyayewa ita ta sa take sa mutum ya kuɓuta daga wannan. Amma fa ba zai yiwu a ce mutum kwata-kwata ma ya mantuwa ba, tunda annabi ma yana iya yin mantuwa, sallallahu alaihi wa sallam. Akwai mantuwa wacce take ba ta al'ada ba, ta wuce gona da iri, wadda ta zama abu normal, yawan mantuwa. To shi wannan akwai sababin shi, akwai ciwo. Likita za ka iya samu ka tambaye shi, me yasa kake da yawan mantuwa, da ba ka yi? Akwai ciwo na zamani, wani yanayi ne aka samu wata matsala a jikinka sai sabbaba maka yawan mantuwa. Wannan kuma masu ilimi a kai, likitoci, su za su iya yin bayani kuma suna faɗa. Akwai kuma wanda ya shafi ciwo na aljan. Aljani yakan iya shafar mutum, ya ta shafa masa mantuwa da yawa, ya wuce hayyaci. To shi kuma wannan maganinsa yawan azkar na safe, azkar na yamma, da karatun Alkur'ani akai-akai. To wannan shine zai ainihin wato kore maka faruwar wannan. Idan mutum ya ga ya wannan mantuwan ya wuce hankali, alama ne na shafan aljan a tattare da shi. Kuma in ka dage da addu'a da azkar, sai kaga kuma ka rabu da wannan. Suna sababa mutum yanzu sai mutum ya manta mai ma zai, shedanu ne. Wancan na ciwo akwai shi, wannan kuma na aljanu shi ma akwai shi. Akwai kuma ta ɗabi'a, wani ɗabi'arsa ce aka Allah ya shi tun yana yaro, baya iya riƙe abu sosai. To in ka san haka kake, to sai ka yi rayuwa a bisa yadda Allah ya yi ka. To dangane da riƙe abu a ƙwaƙwalwa kuma, ƙwaƙwalwa kala biyu ce. Akwai ƙwaƙwalwa wacce take a wadda Turanci suna cewa gifted, haka dama Allah ya bashi ita. Kawai shi duk abin da ya gani yana riƙewa, yana ganewa kawai, koma me, sai dai in ba a faɗe shi ba. Kuma dan a haddace abu shi ba matsalarsa ba ne, kamar irin su Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Idan ya zo buɗe littafi haka haka, duk inda ya ɗora idansa, duk abin da ya gani to ya haddace shi. Da zai kuskure yana kallon nan, yana duba wannan sadar, ya haɗa da wannan sadar, to a haddar in ta zo sai ta bashi da nan da can. Da haka idan ya zo zai duba littafi, sai ya sa takarda ya danne nan, saboda in kwakwalwar ta gano, tana ganin nan za ta riƙe shi. To akwai irinsu wanda Allah ya ba su kawai da sun gani riƙewa suke. To a cikin ɗalibai ma akwai, sai ka je ka kwana kana karatu, shi kuma ya kwana yana bacci, kuma ya zo ka gan shi da A. Bai ma san yana da wannan baiwar ba, kawai shi bai damu, ko ana lacca yana wasa, amma da ya gani, da an faɗa, da ya ji. Akwai ɗaliban da ko note ba sa yi wallahi. Abin da zai baka mamaki, ya yake riƙe definition ɗin abu, ya yake riƙe kaza. Akwai wanda ba sa yi, akwai wanda kuma za su yi ɗin ɗan kaɗan kawai sun gane. Akwai wanda bai zo ba fa lecture, amma wallahi zai koya wa wanda ya zo. To shi wannan malam ba wai wani walittaka ba ne, kawai Allah ne yake kaddarawa. Wanda mai shan giya ma yana iya, wanda mai barna ma yana iya, kawai haka Allah ya masa kwakwalwarsa. To kada ka kuskura ka haɗa kanka da irin wannan ɗalibin. Aje ana wasa, ana hira a aji, ana ɓata lokaci ba a karatu, ka je majalisarsa zai kashe ka. Ka rabu da shi, ka tafi ka je kai karatunka. Kwarai da gaske. To akwai wanda kuma kwakwalwarsa muktasaba ce. In an ce muktasaba, sai an wahala ake riƙe abu. Wannan majoratin mutane haka Allah ya yi su. Akwai kuma hikima a kai. Qur'ani ba za ka haddace ba sai ka ta maimaitawa. In an yi bayanin awon sai ka ta maimaitawa, sai ka karanta, ka je ka dawo, ka je ka dawo. A cikin lakcarori akwai su, a cikin malaman addini akwai su, a cikin kaza akwai su. To irin waɗannan su suka fi yawa a cikin mutane. To abin da ake so, in mutum ya karanta abu, to ita maimaitawa, ije idawo, ije idawo. An tambayi Imam Bukhari, me yasa kake da ƙarfin hadda kana riƙe abu? Yace bi mudawamatin nazari. Yace kullun ina duba littafi ne, kullun ido na yana kai, ina maimaitawa, ina dubawa, ina maimaitawa. Bukhari kenan.
So sai ka duba kai a wani aji Allah ya aje ka. In yan ajin yan alallaba ne, to sai ka lallaba, ka ta maimaita, ka ta maimaita. Akwai kwakwalwar da kuma yawan yi yana sa ta buɗe, tana buɗewa, tana buɗewa. Dole ne ganewar mu ya sha bamban. Yanzu karatun nan da nake yi, wallahi ba mamaki a cikin ku akwai wanda ya fi ni gane hadisin. Ina yin sharhin sa, amma abin da zai gano a cikin hadisin ya fi nawa wanda ni zan yi sharhi. Haka ne, ba mamaki ɗanka ya fi ka gane wani abu. Nan da nan in ya taɓa waya za ga ya shiga guri kaza ya tattaɓa, kai ku kai ta fama. Haka Allah yake lamarinsa. Don haka idan kana da wannan larura ta wannan yawan mantuwa, to ka je ka kama azkar da haddace addu'o'i da manzon Allah yi da kuma yawan kulawa. In na shaidanu ne, Allah zai yama. In kuma ƙwaƙwalwa ce ba ta da ƙarfi, sai kai haƙuri, kai ta tilatawa. Haka kowa yake. Allah mana mai kyau. Wannan ya ce, malam, muna neman addu'a saboda akwai wata 'yar uwanmu da Allah ya jarabce ta da cuta a ƙwaƙwalwa da sauran cututtuka masu yawa. Wata baiwar Allah ce Allah ya jarabe ta da wannan yanayi. Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata. Mu ma Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah, ya Rabbi, duk wanda yake da wata larura ko ciwo a jikinsa a cikinmu, ya Rabbi, dan albarkacin zaman da muka yi a wannan masallaci naka, Allah ka yaye mana. Allah ka kashe tasirin ciwukan da suke jikinmu, ka ba mu dama mu yi rayuwa inda kowa yake rayuwa. Allah, in ka kaddara mana za mu rayu da cuta kaza da kaza, Allah ka ba mu ladan shan magani da muke. Allah kar ka sa cutar nan ta galabaitar da mu. Allah ka kashe tasirin ciwon a jikinmu, ka ba mu ikon yi maka biyayya da ikon yi maka da'a, ya Allah tabaraka wa ta'ala. Malam, mutum ne ya zo zai bayar da sadaka, sai ya kuskure, maimakon ya bayar da ₦100, ashe 1,000 ya bayar. Sai bayan ya jefa a cikin bokitin neman taimakon, sai ya fahimci cewa fa 1,000 ya bayar. To yanzu tun da malam bai karɓi canjinsa ba, to yanzu ladan 200 za a bashi ko 100 ko kuma ladan 1,000? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Ai da ka kuskura ka jefa musu 1,000, kawai sai ka ce, ya Allah, 1,000, 1,000. Ka canja niyya kenan. Ha, to ai mai akwati kan ya riga ya wuce. In ku kaga imanin ka bai zai kai ba, ka bi shi ka ce, malam, 1,000 na jefa, dan Allah ba ni 800. In ya yarda da kai ya baka, in bai yarda ba kuma zai ce, a 100 ka jefa. Da haka abin da za ka yi, sai ka canja niyyar kawai, ka ce, ya Allah, ga abin da ka kaddara. Wani ya taba zuwa ya zo ba da taimakon, wai shi mai tsoron Allah irin da ikhlasin nan, ashe ya manta kuɗin, akwai canji da ya sai ɗata, da ya sai wane ne, ya sai lemo nan yan 50 50 da goma goma ce a nan tumus haka, ba tafi 200 ba, zai ɗauka ya miƙa can, kuma ashe yan dubu dubu ne. To ya manta, da ya zo kawai sai ya miƙa hannunsa haka, ya tukwikwiyo, ya tukwikwiyo, ya dunkule, sai irin wai kar ma a game, sai ya jefa a cikin akwatin. Sai da ya koma gida ya ce matarsa ta ɗauko masa kuɗinsa aljihu, da ta duba sai ta ga 'yan goma goma, 'yan ashirin, 'yan ashirin ashirin. Ya yi shiru, ya ce, yanzu mutanen nan 10,000 na jefa musu. Ga san me ya ce? Allah ya isa. To abin ya ce bil munasaba, kun ga wani abin da mutumin ne yake yi, wannan turanci fa yake yi, ko kun san da haka? Turanci ne wannan, makale-makalen turanci ne. Ina so ne in ga me ya ce Allah ya isa ɗin da turanci, sai na ga ya yi haka. To wato abin da ya dame ni ne mamaki, ni ma na yi dariya kamar da kuka dariya. To a waye Allah ya isa? To kaga wannan bai da lada, wato gani yake mai karɓan taimakon ya cuce shi kenan. To ku gyara niyyar ku, bai kamata ya Allah isa ba, ko da ke jahilci ne gaskiya. Malam, tambaya ta a nan shine, menene hukuncin iyayen da ba sa ba wa yara mata sadakinsu, kuma ba sa faɗa musu me aka yi da sadakin?
Kuma ba za a gaya wa mahaifiyarta ma me aka. Ina jin wata budurwa ce ko an mata aure ne ba su ba ta sadakin ta ba da turo. Ki samu ki addu'a Allah sa ki gama jami'an ki lafiya. Gaskiya sadaki jama'a hakkin yarinya ne budurwa ko bazawara, ba hakkin uba ba ne. Qur'ani cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wajibi dole dole ku ɗauki sadakin mata ku danka musu. Don haka uba ba zai ci sadaki ba, uwa ba za ta ci sadaki ba, marikin yarinya kaka ci sadaki. In an ba ta sadakin ta kace binta ga sadakinki, dudu ga kuɗinki. Ya rage gare ta ta ce baba ɗauki 2,000 ko ɗauki 5,000, ta riƙa kayanta ta yi abin da ga dama. Mata suna da larurorinsu. Wasu kuma cewa za su ke ni ba ban da kuɗin gado wallahi, da sadakinki za a siya miki. Sai ta ce eh baba a siya, amma kar ka manta sayan kuɗin gado hakkinka ne na ubanta, sayan talabishin hakkinka ne, katifar da mijin zai kwanta da ita hakkinka ne ka sai mata. In ta ce a bata sadakinta kai kuma ka je ka nemo kuɗin katifa, ba ta yi laifi ba, sai dai a ce wannan yar ba ta da tausayi. Don haka idan iyaye suka riƙe sadaki ba su ba wa 'ya'ya matan sadakin ba, ina ba da shawara iyayen su yi musu haƙuri, 'ya'yan su yi haƙuri, kar ki ce Allah ya isa. Wataƙila a cikin kayan da aka miki an miki sadaki, musamman a yanayin da ake ciki. Tuntuni in an karɓi sadaki ake sarrafa shi, wasu kafin a zo ɗaurin aure ma ake karɓa sadakin saboda 'yan ƙananan abubuwa da ake. Amma dai hakkin mace ce a ba ta sadakinta hannu da hannu, wannan ba laifi ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji ƙan mahaifa, amin. Ya ce ina buƙatar a taya ni da addu'a ban da lafiya. Allah ya baka lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya, masu lafiyan Allah ya tsare musu lafiyarsu. Ya ce idan mutum zai yi sujada a sallah hannunsa zai fara kaiwa ko gwiwa? Akwai saɓanin malamai da yawa akan wannan matsalar. In mutum ya zo tafiya sujada gwiwarsa zai fara dangwalawa ko kuma hannunsa zai kai? Za mu yi karatu akan wannan insha Allah nan gaba kaɗan, amma yanzu ban da lokacin da zan yi tafsirin wannan bayani. Amma Ibn al-Qayyim ya yi bayani a cikin littafin Zadul Ma'ad, ya ta kawo bayanai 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 har ce mai da martani dangane da wanda suka ce kaza. Wasu sun ce gwiwa za a fara kaiwa, wasu sun ce hannu za a fara kaiwa, amma da yawa daga cikinsu sun tafi akan ana kai hannu kafin akwai gwiwa. In an zo ɗagawa ana ɗaga hannu, wasu suka ce a fara ɗage hannu sai gwiwa ta biyo baya. Insha Allah idan mun zo za mu yi tafsili da hujjojin kowanne, saboda annabi ya kwaɗanta ne kada ɗayan ku yayi durƙuso irin yadda raƙumi yake yi. Sai aka yi ta saɓani shin ya raƙumi yake yi, gwiwa yake kaiwa ko hannu yake kaiwa da sauransu. Wallahu ta'ala alam. In ka kai hannu yayi, in ma ka kai gwiwa yayi. Sannan ya ce shin raka'a huɗu ya kamata mutum ya yi idan kafin sallar azhar shi fi dacewa ko raka'a biyu? Raka'a huɗu ne. Salloli guda 12 da manzon Allah ya ce duk wanda ya kula da su za a gina mai gida a gidan aljanna, ga su kamar haka. Annabi ya faɗa cewa duk wanda ya kula da raka'a 12 a yini kafin rana ta faɗi ko kuma a yini ɗaya, Allah ya yi alkawarin zai gina masa dogon bene a gidan aljanna. Raka'a biyu, raka'a 12 ce, raka'a biyu kafin asubahi su ne raka'atan alfajiri. Kar ka kuskura ka rinka barin raka'atan alfajiri tana kuɓuce maka. Ba juninka makarar sallah asubahi kullum sai ka makara ba, to kar ka kuskura ka rinka barin raka'atan alfajiri tana barin ka, saboda wannan raka'atan alfajiri a cikin nafilfili tafi kowace. Annabi cewa raka'atan alfajiri tafi duniya da abin da ke cikinta. Raka'atan alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atan alfajir tafi duniya, a baka duniya, a baka abin da ke cikin duniya, gwanda a baka raka'atan alfajir guda ɗaya ta rana ɗaya. Yanzu ya kamata mutum ya saka ci ya je ta bacci, ya zo kullum ma ya raka'atan alfajir. Annabi in yayi tafiya baya sauran nafilfili fa, amma raka'atan alfajir malam baya barinta. Ta biyu, azhar ana yin raka'a huɗu kafin azhar, kaga nawa kenan? Shida. Raka'a biyu bayan azhar. Wannan yana nuna ana so a rinka zuwa azhar da wuri, ya ku ɗalibai. A zo azhar da wuri, kai huɗu kana iya yin su kuma a jere gaba ɗaya sallama ɗaya. Dama ita sallar nafila kana iya haɗa guda huɗu ba zaman tahiya a jere gaba ɗaya, kawai sai kai sallama. Sallar dare ma ana iya yin guda huɗu, kai sallar dare kana iya jera raka'a 11 nan tahiya ɗaya, duk ya halatta. Annabi yakan yin huɗu ya sallama, huɗu ya sallama, ya uku ya sallama. Hatta shafa'i da wuturi ba dole ne kullum sai ka yi kai biyu kai sallama, ka zo ka ƙara ɗaya kai sallama ba.
In ka ga dama wata rana sabbi isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafiruna, me kun ka zauna ka ƙara gaba, kai Fatiha, kai kulhuwa, Falaki, Nasi, sallama ɗaya, duk ya halatta. To haka sallan nafila ta rana ya halatta, maimakon kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, wataƙila liman zai zo kafin lokacin, ka haɗe hudun kai, ka gama. Idan an idar da azahar, kafin ka fita sai ka ƙara biyu, kaga biyu kafin asuba, huɗu kafin azahar, takwas, biyu bayan me? Bayan, ok, wannan shida kai nake so in ce, biyu bayan asubahi, biyu bayan azahar, ya zama takwas. Tsakanin asubahi da azahar akwai raka'a takwas na nafila. To sai kuma magariba. A riwayar ba a kawo la'asar ba, saboda la'asar mutane suna cikin shagulgula, ko suna wajen kasuwa, ko suna gona, wataƙila za su zo a gaggauce. Ita ba a kawo wata nafila da za a yi ta kafin ta ko bayan ta ba. Amma in mutum ya zo ya yi nafila bayan kafin la'asar ya yi, amma kuma haramun ne yin nafila bayan sallar la'asar. Amma cikin rawatib, wannan ana cewa rawatib, babu la'asar a ciki. Sai magariba, in an idan da magariba kai guda biyu, ka samu nawa? 10. To sai kuma bayan isha'i, ana idar da isha'i sai kai guda biyu, ka samu nawa? 12. Annabi ya ce duk wanda ya kula da waɗannan rakoyi guda 12 kullum yana yi, idan ya mutu Allah zai gina mai dogon bene a gidan aljanna. Wannan kawai in ka riƙe, insha Allah Allah zai taimake ka. Kuma abin mamaki mana, inda za ka yi tafiya, larurar tafiya ta zo baka yi ba, Allah zai rubuta maka ladan kamar kana yi. To kun ga ibada kenan, sai an yi ta da gaske. Zai iya yiwa mutum ya yi ya fashi wata ran larura, in larura ta zo ta gindaya, Annabi ya gaya mana duk abin da ka saba kana yin sa dan Allah, wata ran idan baka yi ba Allah zai rubuta maka ladan kamar ka yi. To bai halatta a yi kafin la'asar ba? Ya halatta, amma ba ta cikin rawatib ɗin nan. Allah ganar da mu. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce assalamu alaikum, ina mai gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka. Ni masoyinka ne dan Allah, sannan kuma ni masoyinka ne dan Allah. To Allah ya soka saboda Allah kamar da ƙaunace ni. Sannan kuma ina barar addu'a a gare ka da kuma sauran ɗalibai da ke wannan masallaci. Mahaifiyata ba ta da lafiya, muna ta zuwa asibiti amma har yanzu mun kasa gane meye yake damunta. Dan Allah malam ka taya da addu'a da sauran ɗalibai, Ubangiji ya ba ta lafiya. Ya Allah, ya Allah ka warkar musu da Allah ka warkar da ita ka ba ta lafiya. Sannan kuma ya ce ina da wata buƙata na alkhairi wanda nake roƙon Allah.